Labari mai daɗi, ƙasar mamaya fa suna nan sun rasa yadda za su sa kansu a cikin wannan daren. Suna nan yanzu ƙoƙari suke su fita daga cikin ƙasar Yahudu, musamman na Haifa da dai sauran garuruwansu. Suna nan suna ta ƙoƙarin gudun hijira, babu hanyar fita. Idan suka yi yunƙurin shiga Jordan, jama'ar Jordan bige su suke suna koro su, musamman na Egypt. Suna nan suna faɗawa ruwa, suna tsallakawa Saffron da dukiyoyi a hannunsu, suna ajiye motoci. Waɗanda suke cikin Haifa kuma suna nan suna ta watsuwa cikin dajika, cikin daji, wanda suna ganin cewa nan ya fi musu sauƙi ko kuma ya fi musu su zauna lafiya a wannan gun akan su je su zauna a cikin gari bom ya zo ya same su. Labari na biyu shine kuma a harin da Jamhuriyar Musulunci ta kai a jiya da daddare, ta samu nasarar kashe ɗan gidan Netanyahu da sauran makarrabansa ga baki ɗaya. Saboda haka jama'a, a ci gaba da addu'a, ana nan ana nasara. Watan harin da Jamhuriyar Musulunci ta yi musu a yanzu yanzu nan cikin daren nan ya fi ƙarfin harin da ta yi musu jiya, ya fi ƙarfin harin da ta yi musu shekaran jiya, ya fi ƙarfin harin da ta yi musu waccan shekaran jiya. Yau ɗin nan ana nuna musu tsantsar yaren da suke ji, tsantsar irin abin da suke ji shi ake nuna musu. Ana nan ana ta dugu-dugu da manyan biranensu. Ni na tabbatar idan aka ɗauki kwana 4 ana irin wannan mummunan ɓarar da wutar da ake, to in Allah da za a nemi wata ƙasa wai ita ƙasar Yahudu a rasa. Saboda a yanzu 'yan ƙasan ne suke faɗa ruwa, wasu suna mutuwa, wasu suna faɗawa jeji, wasu suna ƙoƙarin shiga Urdun, talakawa suna jifansu suna tare su, wasu suna ƙoƙarin shiga Egypt, babu hanya, yanzu ta ruwa suke faɗawa. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Netanyahu kuma an samu nasarar kashe ɗansa da kuma wasu muƙarrabai na jikinsa, 'yan uwansa, harin da Jamhuriyar Musulunci ta kai jiya. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, ana nasara, ana nan ana yi musu yaren da suke. Wato jama'a, Allah ya dare gari ya waye, suna nan fa kuna ganin yadda da suka tarawa Jamhuriyar Musulunci a yanzu haka, suna ta harbo missile missile da kuma wannan hatsabiban jiragen na ƙasashen NATO da na Europe gabaki ɗaya. Suna nan a yanzu cikin daren nan sun mata mugun shigowa, amma kun ga air defense ɗinta yadda yake kare shi kamar ma ba a ma san yana karewa ba. Kuna gani, sai dai ku gani gashi nan sama da 100, 200 gashi nan sun fito a yanzu cikin daren nan. Kamar yadda ita kuma take lugudan wuta yake shiga kai tsaye yake ɓanna, su ma fa suna nan suna iya bakin ƙoƙarinsu, amma da yake namu ɗin ba irin nasu ba ne, to mu ba mu ma san suna yi ba, muna kwance a gida kawai muna shan shayi. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. A yanzu haka maganar da ake muku, suna nan suna ta harbo cruise missile ɗaruruwa da kuma jirage marasa matuƙa da kuma duk jiragen da suke tunanin cewa sun mallaka. Amma fa gogiyar tawa tana nan, kawai ji kake air defense ɗin yana tarewa ba tare ma da ɗan ƙasa ya san abin da yake faruwa ba. Shi air defense ɗin nata daman babu wani ƙara ko kuma ba wani ƙara da yake kamar nasu. A'a, nasu ne yake ƙara ya rikitar da su ga baki ɗaya. Shi kawai idan abin ya doso ne to zai tare shi. Gashi dai yanzu yanzu nan cikin daren nan kun ga yanda yake bin sa ɗaya bayan ɗaya yake tare shi, take tarwatsa su a sararin samaniya tun kafin ma su kai da sun shigo cikin gari. Saboda haka jama'a, ci gaba da yi mata addu'a. Ita kuma nata tana nan tana daka kuma yana shiga. Allah mai iko. Jama'a, kar dai a gajiya da.